Akwai hafsan hafsoshi yana na daji. Yanzu ni kamar ne Solomon Dalung, ban san waye ne hafsan hafsoshin Najeriya ba, ko Turji ne ko Christopher Musa ne, ban gane ba. Domin Christopher Musa ya gama magana, zan ga Turji shi ma da riga soja ya zauna kan mashin, shi ma yana haya na magana. To yanzu mun razana kuma mun ga Turji barnan da yake yi ya fi. So yanzu haka muna gani kamar shi ne ma hafsan hafsoshin Najeriya, domin ya ce mu ka. Sarkin Gobir da aka kama shi, sarki mai daraja ta ɗaya, an daura shi kama akuya, an je an kashe shi. Zanga-zanga ne ya haifa? Ba zanga-zanga ba. Har yanzu mu masu kishin kasa da masu tausayi muna cikin juyayi. Idan mun duba yadda wannan mutumin ya mutu, ni kamar ni zai shekaru kusan 10 ba manta da wannan lamarin ba. Zanga-zanga ne ta kawo. Ka gan da an yi zanga-zanga ma da an daki da irin wani abu. Matan da aka ɗiba yanzu 30 daga Niger suna hannun yan bindiga, zanga-zanga ne ya kawo. Mutane 150 da aka ɗiba ƙasar Gobir an yi daji da su, zanga-zanga ne ya kawo. An ce to ana gudun abin da zai bi baya. To wannan da ya bi bayan nan zanga-zanga ne ta kawo shi. Saboda haka maganan tarzoma a zanga-zanga a Najeriya mun san tarihinta. Wannan ɗin akwai waɗanda za mu zarge ta. Domin ba muka ba gwamnati sako na yin zanga-zanga, su suka fita suka ce suna da bayanin asiri cewa yan ɓata gari za su shiga. To aikinsu su kama yan ɓata gari, ya ba su kama yan ɓata gari ba? Muna da jerin bukatu 15. A cikinsu mun yi wa gwamnati uzuri, mun ce guda uku idan gwamnati ta waiwaye su za mu dakatar ma da zanga-zanga.
Waɗanne ne waɗannan guda uku?
Na farko, gwamnati ta dawo da tallafin mai, domin abin da ya haifi rigima ya sa mutane suna mutuwa da yunwa, suna cin ganye yanzu haka, suna kwana da yunwa, shine cire tallafin mai, a dawo da shi. Abu na biyu, kare kuɗin wuta wanda ya sa sauran kamfanonin da suna dan taimaka a samu gari a ji a sa ruwa ciki sun rufe don ba za su iya biya kuɗin wuta ba. Kuɗin wuta ya fi ƙarfin kuɗin riba na shekara ɗaya. To wannan ma a dawo da shi. Abu na ƙarshe, sojojinmu waɗanda suka iya fidda kayan yaki a kan zanga-zanga nan, su diba waɗannan kayan yaki su nufi dajin Zamfara. Akwai hafsan hafsoshi yana na daji. Yanzu ni kamar ne Solomon Dalung, ban san waye ne hafsan hafsoshin Najeriya ba, ko Turji ne ko Christopher Musa ne, ban gane ba. Domin Christopher Musa ya gama magana, zan ga Turji shi ma da riga soja ya zauna kan mashin, shi ma yana haya na magana. To yanzu mun razana kuma mun ga Turji barnan da yake yi ya fi. So yanzu haka muna gani kamar shi ne ma hafsan hafsoshin Najeriya, domin ya ce muka yana bin yanzu kauyuka a Zamfara yana karɓan haraji. Ba mu ji wanda yake zaune a bakin talabijin Abuja na yayi wani abu kai ba. Saboda haka mu idan sun kawo maganar tsaro, mun samu kyakkyawan tsari na magance tsaro, abubuwa uku nan, to mu gaskiya za mu gaya ma al'umma a dakata.